Assalamu alaikum. Wannan bidiyon ba saƙo ne zuwa ga ambassade ɗin Nijar da take a ƙasar Libya ba, ba kuma saƙo ne zuwa ga hukumomin ƙasar Libya ba. Wannan bidiyon saƙo ne na musamman zuwa ga hukumomin ƙasarmu na Nijar, cewa da hukumar CNSP, hukumar ceton ƙasa. Muna kira da babban murya, muna kira da babban murya ga illahirin duk wani ɗan Nijar, kowace group ka san kake a cikinta, ko da group kin da ake turo wa'azi ce, to ka tabbatar da cewa wannan bidiyon ka tura shi. Ku saurari wannan bayanin kaɗan.
Jama'a, ku duba ku ga a inda muke ciki da Allah. Kun gani mutane na kawo nan aka rihe mu. Muna neman taimako, a taimaka da Allah, 'yan uwa da abokan arziki. A yi belin mu dan Allah. Ku duba dai ku gani, dan Allah, dan Allah, ku ga a halin da muke ciki. Ku duba dai jama'a ku gani, dan Allah ku duba ku gani a halin da muke ciki. A taimaka safara maka taimaka. Ka taimaka, ka duba jama'a da suke gurin nan, dan Allah. Akwai mai wata 5, akwai mai wata 6, akwai mai wata 7, tsakanin da Allah da Annabi. Kuma muna da 'yan uwa musulmi, 'yan Najeriya a kai su gida, 'yan Chad a kai su gida, amma 'yan Nijar ku duba ku gani, dan Allah dan Annabi, daga kwalkwata sai cuta muke da kwai, babu halin da za a kai mu asibiti, mutane mai mutuwa suke fi sabilillahi. Jama'a taimaka, abinci so ɗaya ne ake ba mu hobza shi ma wallahi kai mutuwa muke ga sanyi.
Wasu hadda ba su da rana wajen.
Wannan yaran da kuke gani 'yan Nijar ne, suna kuma a cikin ƙasar Libya. An kama su ne ba bisa dalilin da cewa sun kashe wani ba. An kama su ne ba bisa dalilin ba suna safara miyagun ƙwayoyi ba. An kama su ne ba bisa dalilin sun yi wani mugun laifi ba. An kama su ne bisa dalilin abin da ya shafi takarda. Wasu daga cikinsu sun fito ne daga Nijar, wasu daga cikinsu sun fita daga cikin ƙasar Libya ne suna ƙoƙarin su koma a ƙasarsu na Nijar. Akwai da yawa daga cikin waɗannan mutane sun koma ne bisa cewa su 'yan labusanni ne, za su komawa Nijar ne, wasu da yawa daga cikinsu domin su je su taya wannan ƙasa tamu wannan gwagwarmaya da muke a cikinta. Sun koma gida ne ba don komai ba, da dama daga cikinsu suna buƙatar su je su shiga cikin aikin soja. Magana ce ake ta ƙasa, magana ce ake yi ta labusanni. So da dama idan hukumomin ƙasar Nijar suka zo Libya, ana musu tarba mai kyau, ana musu mu'amala mai kyau, ana kuma nuna musu cewa 'yan ƙasar su 'yan Nijar sun fi 'yan wace kowace ƙasa a duniya a cikin wannan ƙasa ta Libya zaman lafiya da kuma samun natsuwa da kuma kwanciyar hankali. Amma a ƙarƙashin ƙasa wannan maganan da ake faɗa ma hukumominmu ba gaskiya bane ba, ƙarya ce. Duk wani ɗan Nijar da yake a cikin wannan ƙasa ta Libya ya san maganar da nake faɗa gaskiya ne. Ɗan Nijar ya fi ɗan kowace ƙasa samun matsala a cikin wannan ƙasa ta Libya da muke, sakamakon mi mun yi yawa da kuma matsaltsalu da takardu da muke samu a ɓangaren abin da ya shafi ƙasar mu ta Nijar. Don haka muna kira da babban murya, kira da babban murya zuwa ga hukumominmu na ƙasar mu ta Nijar, tunda kuna da mu'amala mai kyau tsakaninku da Libya, to ku tabbatar da cewa waɗannan matsaltsalu da 'yan ƙasanku suke samu da 'yan Libya, to ya kamata a ce waɗannan matsaltsalu an kawar da su. Waɗanga mutane da kuke gani, wasu za su zauwa ne, wasu kuma za su barin ƙasan ne su koma gida. Wani ya sha shekara 3 ko 4, abin da ya samu an ƙwace, an amshe, an kai shi a gidan kasu, kuma an yarda shi. Wurin da suke kwana, wurin da suke fitsari da bayan dashi, duk wuri guda ne, kuna gani ma idanuwanku, babu ku gani ba. Muna kira da babban murya zuwa ga hukumominmu na ƙasarmu, hukumar ceton ƙasa, ya kamata waɗannan mutanen a tabbatar da cewa an ba su kulawa da kuma tsaro, kuma an fitar da su daga cikin wannan ƙangi da suke a cikin ƙasar Libya. Suna nan a yankin Sabaha, ƙarshe-ƙarshen Sabaha, a wannan wuri ne waɗannan mutane suke a rufe. Akwai wasu matsaltsalu da suke faruwa waɗanda hukumominmu na ƙasarmu ta Nijar wataƙila ba ku da wata masaniya game da waɗannan matsaltsalu. Halin yanzu yadda muke muku wagga magana, akwai matsala babba ɓangaren abin da ya samu matsalan samun laissez-passer. Samun laissez-passer ta mota ta yi wuya, ba ta samuwa. Ambassade ɗinmu ta ƙasarmu ta Nijar ta daina bada ta. Abin da yasa ta daina bada ta ba dan laifinta bane ba, saboda an samu wata matsala bisa hanya. Muna kira da kuma roƙo zuwa ga hukumominmu na ƙasar mu ta Nijar, ku shiga cikin wannan lamari, ku tabbatar da cewa wannan matsala an kawar da ita. Duk wani ɗan Nijar ya ringa samun laissez-passer shi, ko da ta mota ce, idan yana so ya je gida, ya je kuma gida cikin salama da kuma kwanciyar hankali. Dan Allah hukumominmu, ku ji wannan kiran da muke muku, ku zo ku dibi wannan al'amari. Idan al'amari ya sha ƙarfin ambassade ɗin Nijar da take a cikin ƙasar Libya, don haka mu ba ma ɗora ma ambassade ɗinmu laifin cewa ta kasa yi muna wasu abubuwa. Akwai wasu ababen da tana buƙatan ta yi su, amma ba ta samu wannan dama ne ba daga gida. Ga fasfuwar ya yi tsada, akwai takardu da dama waɗanda tsadar su ya yawa, ya sa 'yan Nijar ba su samun damar su yi su ba. Dan Allah muna roƙo ga hukumominmu a rage muna kuɗaɗen waɗannan ababe, saboda al'ummanmu da suke a cikin wannan ƙasa ta Libya su samu su yi waɗannan takardu don su samu zaman sa'ida, don su samu.
Lafiya da kwanciyar hankali, su ci gaba da abubuwan da suke yi a cikin wannan ƙasa da waɗanda suke buƙatar su koma. Yanzu da nake muna wannan magana, muna cikin zamani ne na gwagwarmaya, muna cikin zamani ne na nema ma ƙasar mu Nijar inci. Dan haka matasa ba abin rainawa bane ba, dan haka matasa ba abin a yada su bane ba. Ƙasar mu Nijar tana buƙatar matasan mu. Ku kalli waɗannan matasan da kuke gani, da damar su suna so su je su koma gida. Kai koda daga cikin su ba gida za su ba, idan aka fitar da su aka maida su gida, sojawa 10,000 nan da ake so a ɗauka, aka sa waɗannan mutane a cikin wannan tsarin, wallahi an ceci Nijar kuma an ceci matasanmu da su ɗauki ƙafa su koma wata ƙasa su je ana gana musu bone, ana wahal da su ba tare da sun aikata wani mummunan laifi ba. A kwanakin baya ministoci guda huɗu ko biyar sun zo daga ƙasar Nijar zuwa cikin wannan ƙasa ta Libya. Mun tura musu koken mu, matsaltsalun da muke fuskanta a cikin wannan ƙasa ta Libya. Al'amura da dama da muka kira da su muhimmai, har yanzu ba mu samu ɗaya daga ciki ba. Mu ma 'yan ƙasa na, kuma muna son ƙasarmu, muna gwagwarmaya daidai yadda za mu iyawa akan ƙasarmu. Dan Allah hukumomin ƙasarmu ta Nijar, muna roƙonku da hannuwanmu guda bibbiyu a taimaka wa 'yan Nijar wannan matsala da suke fuskanta a cikin wannan ƙasa ta Libya. Dan Allah a share mun hawayenmu. Idan aka share mun hawayenmu, ɓangaren abin da ya shafi kamu, ɓangaren abin da ya shafi sauƙi na samun takarda, wallahi babu abin da zamu cewa sai san barka, ci gaba da fatan alkhairi, ci gaba da alfahari da ƙasarmu, ci gaba da alfahari da waɗannan hukumomi da ƙasarmu ta samu. Akwai sauran ababe da dama waɗanda muke buƙata, amma muna kira dan Allah waɗanga mutane da suke cikin wanga ƙangi ba tare da sun yi wani laifi ba, dan Allah a ceci halinsu, dan Allah a cece su. Iyayensu sun gani, iyayensu cikin tashin hankali suke, iyayensu cikin kuka suke, suna buƙatan ko da kuɗi ne a fidda mana, a fidda musu ƴaƴansu, amma waɗannan hukumomi na ƙasar Libya sun ƙi su saki waɗannan mutane. Dan Allah muna roƙon ku hukumomin ƙasar mu ta Nijar, ku shiga cikin wannan lamari. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allah ba mu ƙasar mu Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kare mu na jami'an mu da suke a filin daga. Allah ya kare mu na jami'an mu da suke a cikin ko'ina a cikin faɗin Nijar. Allah ya kare mu, Allah ya ba ƙasar mu ci gaba da kuma zaman lafiya da kwanciyar hankali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai magana Al-Amin Ali, dan talaka ikon Allah wanda ba a tura ma yaro. Nagode da lokacin ku. Assalamu alaikum.